وبعد, shugabanni na wannan mazauni da wanda suka shirya taron da waɗanda kuma aka gayyata baki ɗaya, dukkaninsu manya-manyan mutane da muka taru a nan saboda wannan makasadi, wannan manufa wadda ita ce ainihin kacokan manufar Allah. To manufar ba ta ba ce, ta ce guda ɗaya tak, shine zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko zatin manzon Allah shine manufar Allah kacokan. Babu abin da Allah yake nufi sai Annabi, kuma babu abin da taron maulidi yake nufi sai Annabi, kuma in an zauna babu abin da za a ce sai Annabi, daga farkon zama har zuwa ƙarshensa. Alhamdulillah, muna fata Allah ya ba mu arziki da albarkatu da alkhairai da sirrika na wannan zama. Alhamdulillah, dama shi lamarin Allah idan kana so ka faɗe shi ɗungurungun, to ka ce manzon Allah. Duk abin da ka faɗa ba Annabi ba, ka faɗi wani abu na juzu'i na lamarin Allah. Amma in ka ce manzon Allah, to huwal kullu minhul kullu batinan wa zahira, baki ɗaya ka cokan ka ce komai da komai. Shi yasa muke gode wa Allah, taron maulidi da ya zama shi ne maudu'insa, to sai zama babu taro irinsa. Kowane taro to juz'in wani abu zai faɗa na lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. To amma wannan kana son taron da zai tattauna ɗungurungun shine taron maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato muna gode wa Allah, muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu tahaqquqi da abin da ake nufi da soyayyar manzon Allah. Kai ya zama na muna da'awa ne da baki, domin ko da yake ita ma da'awar tana da nata alkhairi inda a janibin manzon Allah, to amma akwai kuma jarrabawa a cikinta. Dole ne wato man tahalla bi ghairi ma huwa fihi tattabat shawahidul imtihani. Muna ji muna gani a garin nan, wato da wani ya zo da sha'ani na su'ul adabi a cikin fassara hadisan manzon Allah, ya malkwadar da su da kan tafarkin, aka samu mutane bayan Allah suka ɗunguma akan wato sai sun yi maganinsa. Sai aka samu wasu shigogo suka shigo, wai su ma da sunan suna kishin Annabi. Ashe maƙaryata ne, ashe maƙiya ne, ashe munafukai ne. Wali ya mizallahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah ya ware na gaske da na banza, sai ya sake sako da wani imtihani. Sai aka samu wani shakiyin shi ma, wani lalataccen, sai ya yi wata irin shigowa cikin wato zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da mugun su'ul adabi. To a nan sai Allah ya ware shi wa'ancan da aka taru da su a cikin wancan lamari, ashe maƙaryata ne, munafukai ne, maƙiya ne, tantagaryar maƙiya. Sai suka nuna ainihin inda suke, ba tare da manzon Allah suke ba, babu kuma kishin martaban manzon Allah a gurinsu. Abinda suke faɗa ne, ya kula bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, wallahu yaqulu al-haq. Allah sai ya tona musu asiri.
Amin.
Ba a zuwa wa halarar manzon Allah da wasa, ba a zuwa halarar manzon Allah da algushi da ha'inci. Sai ga su kiri-kiri, Allah ya tona musu asiri, ya bankaɗe su, kowa ya gani. Muradinsu shine matafiyarsu. Matafiyar tasu kuma a matafiya ce wadda kullum aikinta shine sassauta manzon Allah a cikin zukatan bayan Allah. Nauyin nan, tauƙirin nan da ta'azimin nan da ta'azirin nan, to shi suke ƙoƙari duk baki ɗaya karatunsu inda yake nufa shine sassauta wannan abin. Shi kuma sassauta wannan abin shine kwance kullin imani ga baki ɗaya, shine tarwatsa imani ga baki ɗaya. Shi yasa taron maulidi idan da mustahabi ne, yanzu ya zama dole, yanzu kam ya zama wajibi. Kuma ya kamata a kunna mutane gabas da yamma, kudu da arewa, ba mace ba namiji, ba babba ba yaro, ba na kusa ba na nesa, a yi ta shirya.
Taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ana faɗar annabi, ana girmama shi, ana kambama shi, ko Allah ya dube mu da rahamarsa ya kore mana hararar masifar da ake kunnowa yanzu a ce musulmi ne wai suke cece ku ce a cikin zatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai a nan yanzu duk an wuce zancen auliya, da ba ana ta zagin maulidi ba, ba mu tanka ba, ana ta zagin auliya ba mu tanka ba, ana ta maganganu iri-iri a cikin janibin harkar lamarin Allah. Amma yanzu an je lambar ƙarshe, an je makura inda ko tsakanin rai da ajali, yawa ko a mutu ne ko a rai a wannan janibin, shi ne janibin sai da wujudi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa maulidi ɗin nan idan da mustahabi ne, idan da sunna ne, to yanzu ya zama dole. Wanda dai Ubangiji rabbus samawati wal ardi khaliqu kulli shay'in wa raziquhu wa maliku yake jinjina masa, yake kambama shi, yake nauyaya shi a cikin muhadaba da shi, yake canza usulubi tabaraka wa ta'ala, yake daga ya ga wani abu na damuwa a tare da shi zai kawo hari kamin ya ce ƙala. Idan aka gaishe shi, shi zai mayar da gaisuwa. In aka faɗi wata kalma ta akasi, shi zai mayar da ita. Idan ya ga wata damuwa, kamun ya ce ƙala ya kawo hari kan gurin. Tabaraka wa ta'ala duk shi yake masa wannan. A shi ne a cikin haƙƙin manzo Allah ne ce qad nara taqallubu wajhika fis samai, ya rasulullah ina ganin fuskarka, ina kallon fuskarka tana jujjuyawa, tana jiran umarnin Allah, tana so, tana guri cewar ka juya ka dinga kallon alƙiblar kakanka shine Annabi Ibrahim. Na gani, saboda haka zan maka abin da kake so, zan maka abin da za ka yadda. Ka ji shi Allah shi zai aiki wanda gayar makasadin aikin shine yaddar manzon Allah. Wannan wani irin bawa ne, wannan wani irin matsayi ne. Falan walli yannaka qiblatan tardaha, ba tardana ba, tardaha kai wato qiblatan tardaha, an gane, ba nardaha ba. Alƙiblar da kai zaka gamsu da ita, zaka yadda da ita, zami maka. Haka Allah kuma al'adarsa ce, sunnarsa ce, yana yin aiki wanda gayar aikin shine yardar manzon Allah. Wala sawfa yu'dika, yu'dika ba fi'ili ba ne, wala sawfa yu'dika rabbuka, ina za a je fatarda, ka gamsu ya rasulullahi. Aikin Allah ne zai yi domin ka gamsu ya rasulullahi, domin ka yadda. Kai ka ce shi ma neman yaddarsa yake tabaraka wa ta'ala. Shi ya yi shi fa, shi ya masa komai, amma yake jinjina shi, yake nauyaya shi, yake canza usulubi a cikin zance da shi. Isa kun nake gaya muku ayan nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, da ya zo kan manzon Allah sai bai ce wa ma wasainaka, a'a, sai ce wallazi auhayna ilayka. Sannan sai sake komawa lafazin farko, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tafarraqu. Kaji a cikin idan da mutum yana da zauƙin Arabiya zai fahimci bambanci tsakanin tausiya da Allah ya. Allah ya shar'anta muku addinin da ya yi wasici, ya yi umarni, ya ɗauki alkawari kan annabi Nuhu. Sai ce da abin da muka aiko maka da shi ya Rasulallah. In ji Allah rabbul arbabi rabbus samawati wal ardi khaliqu kulli shay'in wa sai sake cewa da abin da muka umarci, muka wasici, muka riki alƙawarin Annabi Ibrahim a kansa. Ɗaya ne fa, amma a cikin haƙƙin manzo Allah sai ya canza lafazi, sai ya yi mugayara, ya canza. Wallazi auhayna ilayka, abin da muka aiko maka, ba muka ɗora da muka yi maka wasici da shi maka, abin da muka aiko maka. Akwai bambanci, akwai mugayara tsakanin wannan lafazin a cikin haƙƙin sayyidul mursalina da kuma sauran annabawa. Haka yake a cikin komai. In dai ya ga damuwa a fadarsa, to shi zai ɗauki, shi zai yi ɗauki. Sha gaya muku wannan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sahabban manzon Allah farkon sha'anin Madina Almajirai ne, inda kaga almajirai suna tattaruwa a gidan jan shehunanmu, Allah ya ƙara musu yarda, suna zama. To haka ake zama gidan ma'aiki, sahabbai su ne almajiransa. Saboda haka cin abincinsu duk a cikin gidan ma'aiki suke yi, suna shiga ko suna hira da matayensa tunda ba a hana ba. Amma kuma abin manzon Allah baya so, yana damunsa, amma ba zai iya ce musu ba. Allah ya faɗa ya ce saboda yastahi minkum, sai ya ce to daga yau ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yudana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadisin. Dan me? Inna zalikum kana yuzin nabiyya, shi yasa na haramta wannan abin da kuke yana damun annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi yasa na haramta. Inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum, nauyin ku yake, yana jin kunyar ku. Wannan babu shahidi a cikin kunyar manzo Allah irin wannan aya. Dan ba ka samu mutum komai kunyarsa yana jin kunyar ƴaƴansa, yana jin kunyar almajiransa, yana jin nauyinsu, ko ba haka ne ba? To amma Ubangiji ya siffanta manzo Allah da jin kunyar sahabbai, to haka yake masa a cikin komai tabaraka wa ta'ala. Komai shi ya ɗauka, shine bulaliyan majalisa. In kai magana ba daidai ba, ka tafi gidan sarki ka gani, sai ka ga abinda fadawa suke wa sarki. Allah da iko yake. Shi Ubangiji yake wa fadar manzon Allah. In aka yi gaisuwa gaban sarki, wa yake amsawa? Fadawa ne suke amsa, ko sarkin ne yake amsawa? To Allah ne yake wannan aikin a fadar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka gaida annabi, ya ake gaida annabi? Salati, gaisuwa ko kana zuwa wato man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi wa ashira. In kai ma ɗaya jinjina su ɗaya, sai ya ce a gaishe ka, a gaishe ka har sau 10. Irin tasa, ba irin tawo da na faɗa ba. Su 10 zai mayar maka. Inda za ka yi zai taima. Tabaraka wa ta'ala, aikinsa ne ya ɗaukar wa kansa wannan. Me fadawa suke wa sarki? Ba bodyguard ba suna kakkare shi? Ubangiji bai bar wa wani ba, ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Allah shine bodyguard ɗinka, shine mai baka kariya daga mutane, ko ba haka ba? Idan mutum yana jin tsoro na sha'anin sharrin mutane, me yake yi? Sai ɗau carbi dafa iya ta hasbunallahu. Ubangiji sai ce da manzo Allah ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Ita ma hasbunallahu nayi maka, nayi maka ya rasu. Bawansa shi yayi abinsa. Yanzu kirari da yabo da bambadanci ba fadawa ne suke wa sarki ba? Allah da iko. To Allah shi yake wa manzon Allah Ya ce nun wal qalami ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga nan aka so ba sai ka je wa innaka la ala khuluqin azimin ba. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ne yake masa wannan kirarin, ba wani ba. To wannan wani irin bawa ne? Shine abinda ya hana Shehu Ibrahim bacci, shine abin da ya gigita hankalinsa da ruhinsa da zuciyarsa da baki ɗayan samuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kulliya mashgulun bi kulli Muhammadi, ga baki ɗaya na gigita da annabi saboda duban wayanda Rabbul arbabi yaya yake mu'amala da shi. To ni kuma me zan masa? Idan ka ce yabo, kirari, to Allah ne yake yi. In jinjina da ban girma da duk Allah ne yake yi. Illa tansuru faqad nasarahu Allah. Ka kowa ma ya taimake shi, Allah ya ishe shi.
Shi kadai.
Wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maulahu. Sai mai kuma komai nasa kawai ga baki ɗaya Allah ya riƙa shi gaba. Amma kayansa ne, bawansa ne, halittarsa ne, haka kawai ya dube shi duba na girma, duba na daraja. In kana so ku shirya da shi, kai ma dai kai masa wannan duba, ka kwaikwayi Allah. Duk da ba za ka iya, me za ka iya a cikin girmama wanda Allah ne yake girmama shi? Me za ka iya a cikin yabon wanda Allah ne yake yabansa? Ai ba wani abin da za ka iya yi. Ina kai, ina shi, ba zai yiwu ba. Shi yasa kullum masali fihi fi madihi Ka fi madi kamar ɗan wasafa ƙarshe zarratun amsha'u. Haka Shehu Nabahani ya faɗa. Eh, bayan da za ka yi mutum ka iya faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana so ka ji Annabi, to fa surata wan najmi tulwan wa tafahali, a nan ne taral Mustafa badinan wa zahara. In kana so ka ji manzo Allah, sai cikin Alqur'ani. Amma kaga na sha gaya muku, inda za ka san manzo Allah baya faɗuwa, duk wanda ya yi wa manzon Allah kirari da taƙarizi da madahu da wane da sauransu, ƙarshe shi ake ji a cikin yabon, ba Annabi ba. In za a kwana nan ana karanta diwani, cewa za ku dinga Shehu Ibrahim Inya, ko ba haka ba? Saboda shehun ake ji a cikin diwanin, ba manzon Allah ake ji ba, ba amma je ba nan tukuna. Duk abin da yake cikin diwanin, to shehu ake ji a ciki. Gashi ko manzon Allah ake faɗa, ko ba haka nan ba? Haka nan idan ka shiga a shiga kana ji yana faɗar Annabi, ka ce kai Alƙali Iyad ba da. In ka je Hamziya, ka ce Busiri ba da za alburda. To wai ina annabin yake ne? Annabi kam sai ka je wurin mai shi. Allah yana cewa: Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Yanda yake gaya wa kansa inna rabbi ala siratin mustaqim, to haka kake ya Rasulullahi, ala siratin mustaqim. To a cikin Qur'ani ne kake jin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma da yake kayansa ne, bawansa ne, halittarsa ne, to shikenan, in ya ga dama sai ya hau kan muƙamin Rabbu, sai ya yi masa wata kiɗaba irin ta Rabbu da abdu. An gane? Shikenan sai ka ji ya ce: ya ayyuhan nabiyyu taqillah. To an hau kan muƙamin Rabbu kenan. To idan yi magana a cikin wannan muƙamin, ƙarya kake kai ka dinga gaya wa manzon Allah wannan kalma. Kaga ya ayyuhan nabiyyu taqillah, duk mutumin da ya dubi manzon Allah ya gaya masa wannan, ya kafirta. Wannan sai dai ka karanta shi tilawa. Wani kalmar da ya faɗa ke ne ya kafirta, ko ba ku san shi ba? Hurkusu Tamimi shine Zulkhuwaisira, kalmar da ya gaya wa manzon Allah ke ne ya kafirta, ko ba haka ba? Ko kun ce da ga hadisi da suka rawahu jama'atu. An gane ko? Ba su ana fama da 'ya'yansa. Na ga wani ɗan nasa ma mai mugun kama da shi, na yi mamaki. Eh, yana nan a cikin wannan zamanin namu. Idan kuka dube shi, za ku gan shi da gemu duguzun, gemun bai masa kyau ba, da tulutulun kumatu, nati'ul wajnataini. Haka aka siffanta Hurkusu wallahi. Nati'ul wajnataini ga'irul ainaini, tsagera kuma mara kunya, wanda babu martabar da ba zai iya duba ya mata tsageranci. Haka yake Hurkusu, yadda ka ga wannan ɗin. Sannan kuma mushammarul izari, mai ɗagaggen tufafi. An gane? Mushammarul izari, mai ɗagaggen tufafi, kassan lihiyati, mai tarin gemu, nati'ul wajnataini, mai manya-manyan kumatu, ga irin ainaini. Saboda haka idan ya koma ciki, kumatun sun yi waje. Wallahi ni dai na ga wani a cikin ƴaƴansa mai kama da shi. Ku ba ku gani ba, to ni na gani. Yawwa. Kuma manzon Allah ya wasafa su, yake cewa ya haqiru ahadukum salatahu fi jambi salatihim. Ba fa sallah ne ba sai ba, sun ma fi ka iya sallah. Idan ka ga sallar su, sai ka rena ta. Wasu ya fi jambi siyamihim, in ka ga azumin su, sai ka rena naka. Wa amalahu fi jambi amalihim, da sai ka rena aikin ka idan ka ga irin nasu, ciyarwa, ci da marayu, ranar da yan prison da waye da sauransu, kyawawan ga su nan ana ta yi irin yadda Kiristoci ma suna yi. An gane ko? To duk suna wannan, in ji Annabi, in ji manzon Allah. Ƴaƴan Hurkusu wannan sarkin tsagerin, ba abin da ba sa yi. Kuma ya katuluna ahlul islami wa yad'una ahlul awsani. Aikin su faɗa da musulmi, ba ruwansu da kafirai. Duk karatunsu akan musulmi yake karewa. Imamu na Maliku, na sha gaya mu, ya bani mamaki a cikin tafsirin Suratul Baqara, a cikin riwaya Isma'il ibn Abi Uwais, da yake cewa duk inda ka gansu suna da garajen sallar azhar. Allah da iko yake. A cikin Imamu Maliku da Imamu Darul Hijrati, in za ka dube shi a cikin tafsirin Qurtubi, a cikin tafsirin Fastabiqul Khairati, in ka biyo mun ka je ƙarshen tafsirin wannan gurin za ka ji ya faɗa su ake cewa Haruriya, Haruriyawa.
Masu irin wannan sifa ni fa nan ba cewa muka yi suwana da wani ba, an gane, siffar su kawai muke faɗa, saboda mutum an dole a gaya maka siffa don ka kiyaye, saboda tsinannu ne kuma 'yan wuta ne. Manzo Allah ya faɗa su 'yan wuta ne. Za ka ga manzon Allah bai da nauyi a wurin su, za su iya faɗar magana a cikin annabi. Duk jin nauyin da kake su babu wani. Shi ya fara tashi kakansu ya ce da manzon Allah ittaqillah. Allah ya fatattake shi ko ya kore shi. To hakan nan da ya ce masa kul inna ma ana basharun mislukum, wannan Allah ne ya faɗa ya gaya wa annabinsa, ya gaya wa suwa, ya gaya wa kafirai. Dan me? Dan a jawo hankalinsu. Ai ni mutum ne kamar ku, amma ni ina karɓar wahayi. Su mu'mine ba san wannan ba, su a cikin haka suke. Wannan zancen kafirai ake gaya, ba kai mumini ba. Cewar ga ya musu ya Rasulullahi ni mutum ne kamar ku, ba mummune yake gaya wannan ba, kafirai yake gaya dan a jawo hankalinsu. An gane ko? Shi yasa baka taɓa jin wani sahabin manzon Allah ya ce manzon Allah mutum ne kamar mu ba. An gane? Amma Allah sai ya faɗa, shi kuma manzon Allah sai ya faɗa shi da kan kansa. Da hikimatin fi zalika, saboda hikimar da take ci wani amma kai idan ka kan faɗa ai mutum kamar kowa, to yudahu na qaulan lazina kafaru min qablu. Irin zancen kafirai ne. Shiga cikin la'arabi kai kallo na basharun misuluna, kafiran annabi Nuhu, kafiran annabi Hudu, kafiran Annabi Salihu, kafiran duk kafiran nan har zuwa kan Musa ɗan Imrana da shi da ɗan uwansa Haruna, sai da aka ce musu basharai ne misuluna wa qaumun na abidu. An gane ko? To saboda haka nan ashe kenan zancen wannan a wurin kafirai ke fitowa, amma ku mu'minai abinda manzon Allah ya ce da mu shine inni lastu mislakum. Hadisun sahihun rawahu al-Bukhari fi kitab siyam. Inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum. Shi yasa kaji a wurin maulidi sai mu ce Muhammadun basharu, yanda Ubangiji yake faɗa kul inna ma ana basharun mislukum, sai mu ce wa laysa kal bashari, saboda faɗin sa inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum. Dan Allah dan annabi, yan uwa ku kiyaye, ku kiyaye. Kun ga zantuka nan da ake a cikin manzon Allah, wai musulmi ne yake zantuka, har wani shi wancan wanda ya kama da hurkusu, wai har littafi yayi akan walidan manzon Allah, sai ya nuna cewar suna tare da su Fir'auna da Hamana. Wai manzon Allah yanzu wannan ina musulunci a tare da wannan? Ai ba musulunci, ai ba zancen wani, shi yana zancen sunna. Yo ai farilla ma ta watse, kai tushen ta ma imani ya tarwatsa. Wa yake zance wata sunna? A ce walidan manzo Allah, kafa kamance Hassan bin Sabit al-Ansari ya nemi izinin manzon Allah, yana so zai yi zambo ga Qurayshawa saboda abin da suka yi na fitar da manzon Allah daga garinsa. Qurayshawan nan suna da wanda suke kafirai, suna da dangane da annabi. Manzon Allah sai da ya masa interview ya ce masa kai Hassanu fa kaifa bi nasabi, yaya za ka yi da dangane na a cikinsu? Ga su kafirai ne, amma kuma muna da dangane da su, kakka gaje garin taɓa su ka taɓo ni. To ni kullum abin da nake cewa, idan manzon Allah zai yi tsawa akan taɓa 'yan uwa dangi saboda kada a taɓo janibinsa, 'yan uwansa danginsa Qurayshawa, Mahazumiyawa, Abdariyawa, a'a ga su Sa'adiya, ga su nan gidaje daban-daban, da cikin Hashimawan ma irin su Abu Lahab, kar ka je garin taɓo su ka taɓo janibi. To dan Allah dan annabi, ya za a yi da alwalidainil karimaini? Alwalidainil karimaini, ai wannan jikin manzon Allah mutum ya je kai tsaye. Kuma idan ba kiyayya ba, ka gaya min menene fa'ida a cikin wannan karatun, me kake so ka fa'idantar, me ake so a fa'idantar? To dan Allah ba na so na tsawaita saboda ga shugabanni, na so na sauka da wurin da ba su dama. Amma ni abin da nake so da ku, kun ga harkar nan mu yi da gaske, mu tashi tsaye a kanta, mu ta kaiwa muna kuma ko Allah ya dube mu da rahama, mu ta yawo muna cewa manzon Allah, muna cewa annabi, muna ban girma, muna abin nan, domin Addini yana tabbatuwa ne da tsayawa da jin girman manzon Allah da kirari gare shi, yana rushewa da rashin waɗannan abubuwan guda biyu. Shi yasa kaga su zugar maƙiya ba su da rabo a cikin yabon annabi. Tare da na ga muku littafin Ibnu Sayyidin Nasi, Minahul Midai, sai da ya kawo sahabbai sama da 130 waɗanda suka yi manzon Allah ko dai ƙasida ko rubutun zube na kirari da yabo, mutum fiye da 130 a cikin sahabban annabi. In ka ce kai ahlus sunna ne, sai mu ce ina sunnar yaban annabi? In ka ce kai salafiya ne, sai mu ce yanzu sahabbai ina salafiyancin sahabbai na yaban manzon Allah? Ba zai iya ba, saboda yaban annabi sai da hasken soyayyar annabi. Allah ko baiti ɗaya ba zai iya haɗa ba. In ko ya haɗa haka za ka ji shi raka raka raka, ba zauki ba komai, banda za ka fa'idanta a ciki. To shi yasa nake muku nasiha, ku kula sosai da jin girman manzon Allah da jin nauyin annabi. Duk karatun da zai sassauta nauyin manzon Allah a rai, Allah wadaran wannan karatun. Kuma babu abin da zai darruhu a ƙarabu min nafi, wallahi ya fi kusa da wuta akan aljanna. Karatun da zai sauke ma jin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munan Kano ba mu gada ba, gantalin yawon neman duniya ne ke kai mutane da neman mafita ta rayuwa. Mutum ya tafi wuri kaza, ya tafi wuri kaza, ya je kwaso tsiya ya shigo da ita. Amma munan abinda muka gada jin nauyin manzon Allah, girmama manzon Allah, yaba wa manzon Allah, kirari ga manzon Allah. Kuma shirka da kuke cewa an riga an tsare mana ita. Manzo Allah ya riga ya nema gurin Allah an tsare mana shirka, ba ne muku shayin shirka, haka manzo Allah ya ce kamun ya bar duniya alaihi salatu wassalam. Shi yasa ɗan uwa Allah mu kula da kyau wannan aikin maulidi ɗinnan, mai ta tai mai ko ku dinga buɗe da'irori na diwani, masu ishiriniya su ta buɗe da'irorin ishiriniya, masu salati su ta buɗe da'irorin salati. Wannan abubuwan da kuke ji idan wato hadisai za su kai ku ga jin sassaucin darajar manzala, wallahi tallahi wanda ka ajiye suka je ka kama aunar da gawayi kana sayarwa ya fi ma alheri. Yawa, amma karatu ba shi da wani amfani, dan shi addini lito azziruhu ne wa tuwaqqiruhu, dan haka aka saukar da shi, lito azziruhu wa tuwaqqiruhu, ko tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ya koma kan Allahu wa rasuluhu, dan dama baya rabawa a cikin lamiri. Yawa, saboda haka nan mu yi da gaske, mu kula da jin nauyin annabi, mu kula mu ta salati ga annabi, mu ta nuna wa 'ya'yanmu girman manzon Allah, mu ta nuna wa 'ya'yanmu darajoji da kima da ladabi da taka tsantsan da sunkuyawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana gani dai har a cikin sallah manzon Allah ya ce ku kula da khushu'i da kyau, ku cika ayyukan sallar ku da kyau, ina ganin ku har ta bayana. Bai ce Allah yana ganin ku ba, sai ce ni ina ganin ku, Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka ku tsaya ku yi sallah da kyau, ku yi khushu'i, ku kyautata ruku'u, ku kyautata sujjada. Dan me? Fa inni arakum min wara'i zahari. A wata ruwa fa inni arakum min ba'di, inda Imamu Dawudi yake cewa wannan yana nuna ba'ada mauti, ina ganin ku. Waya manzo Allah ba zai gamu ba, wai saboda ya faku yayi wafati. Wanda ya bi shi sosai, ya bi shi sosai, ya yi aikin kirki, Allah zai zama idaniyarsa. Ba fa shi ake zance ba, wanda ya bi shi da kyau. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, hadisi kudusi daga Allah, riwaya daga Allah, la yazalu abdi taqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta uhibbahu fa idza ahbabtu. Wato bawa na ba zai gushe ba yana ta aikin kirki har sai na so shi, yana bin annabi yana aikin kirki har sai na so shi. In na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Zan zamo jinsa, kunnensa da yake ji da idansa da yake gani. Allah ya ce ni zan zama jinsa da ganinsa. Wanda Allah ya zama jinsa da ganinsa zai daina ji ko zai daina gani? To yaqinan unadi hadir dahara sami.
Allah ya taimake mu. Allah ya haƙuri na tsawaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ma neman ya.